Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ki danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan gyaran fuska, fata, jiki, maganin ƙurajen fuska. Ga duk mai son rabuwa da waɗannan matsaloli, ga hanya ingantacciya wacce ba ta da wata illa kuma ba tare da kashe wasu kuɗaɗe ba. Domin wasu masu son gyaran fuska da fata suna amfani da mai ɗin da suke daɗe masu suke daɗa fatansu, waɗanda kuma suna da illoli sosai ga lafiyar fata. Ga wasu hanyoyi guda uku wadda kowacce idan aka yi amfani da ita za a samu nasara. Hanya ta farko, za a nemi lemun tsami. Na biyu, zuma. Da farko za a matse lemun tsami a cikin wani abu kamar roba, sai a zuba zumar a ciki, a cakuɗa sosai, sai a shafa fuska da shi na tsawon minti 15 kafin a yi wanka, sannan a wanke da ruwan ɗumi, a shafa man zaitun a fuskar. Hanya ta biyu, za a nemi ɗanyen ƙwai, zuma. Da farko za a fasa ƙwan, amma iya farin ruwan ƙwan banda ƙwanduwar, sai a kawo zuma a zuba, a cakuɗa sosai, a shafa fuska na tsawon minti 15, wanka, sai a wanke da ruwan ɗumi. Hanya ta uku, za a nemi tumatir da lemun tsami da kuma zuma. Idan aka nemi wa'annan, za a matse lemun tsamin a rina, sannan a matse tumatir shi ma a ciki, sai a kawo zuma a zuba a ciki. Hanya ta uku, za a nemi tumatir, lemun tsami da zuma. Da farko za a matse lemun tsamin a rina, sannan a matse tumatir shi ma a ciki, sai a kawo zuma a zuba a ciki sosai, sannan a shafa fuska da shi tsawon minti 10 kafin a yi wanka, sannan a wanke da ruwan ɗumi. Dukkan kowace hanya da za ka gwada, za ka yi na tsawon sati 1 ko 2, gwargwadon yadda ake son fatar ta ƙara yin kyau. A tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa.